Sabuwar jarumar Kannywood tana neman auren Ali Nuhu. Faransa za ta janye sojojinta daga Nijar. Sabuwar jaruma a Kannywood ko kuma matashiya a masana'antar, wato Radiya Jibril, ta bayyana ƙuru-ƙuru babu ɓoye-ɓoye cewa idan za a ba ta dama ta zaɓi wani da za ta aura a masana'antar, to ba zai wuce Ali Nuhu ba. Wato dai idan ana magana aure, to babu wanda take so in ba Ali Nuhu ba a kaf lahirin masana'antar. Jaruma Radiya dai ta bayyana haka ne a wata hira da ta yi da shafin Kanawa Rediyo, wanda a cikin hira aka tambaye ta aka ba ta zaɓi cewa idan aka ba ta dama ta zaɓi wani da za ta aura a masana'antar Kannywood, to wa za ta aura? Bayan ta yi ɗan dogon nazari, sai ta ba su amsa da cewa ai wannan amsa shine Ali Nuhu.
Faɗa mana mutum ɗaya tak idan aka ce ki aure shi a masana'antar Kannywood, za ki aure shi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma me dalili?
So gaskiya dole wai sai na amsa wannan tambayar ne?
Dole.
Mama a dan canza ba ka ce guda biyar bane, sai zaɓa guda uku a cikin guda
Mu je wanda zan baki sauran ki zaɓo da kanki walla.
Amma wannan dai.
Wannan tambaya da kai sai ta tuna min da wani game da muka yi lokacin da muka je makarantar Film for Impact a Abuja. So akwai wani game da muke yi da daddare idan irin muka sako gurin full site haka, muna wani game. Ake a game din.
Mafita fa take so ta samu shi ne zage-zagayen da take yi.
Eh, ai muna jin ta.
Wai dole sai ya aura, kuma a ce wai aura din da gaske.
A Kannywood, eh.
A ce auren shi za a yi, waye ki jin zaki auren shi, kuma me dalili?
To gaskiya dai ka yi gaskiya da Allah ka san za mu wannan tambaya.
Wallahi za ta amsu.
Za ta amsu.
Bari man toshe kunne na.
Ya ba mu Daga ni sai mai sauraro kawai mu je.
Ka taimaka ka canza.
Ni ɗaya da ku ba wanda zan gaya wa.
Haka sa tafin hannu ya ɗau sanyi.
Ni dai ba wanda zan gaya, daga ni sai ni sai mai sauraro.
To yaya Muhammad, ya zan yi da kai? Kuma dole ce ko?
Eh.
Ina ce ba.
Akwai.
Ai dole akwai.
Wai dole sai na zaɓa ɗaya?
Mana a ce duk cikin a ce da a ce ai ba cewa aka yi faru.
Da a ce.
To gaskiya dai in aka ce kamar yanzu da aka ce dole ka auri guda ɗaya a cikin jarumai, gaskiya Ali Nuhu zan aura.
To wannan dai kamar da kuka ji ita ce amsar da sabuwar jarumar ta bayar cewa idan aka bata zaɓi ta zaɓi mutum ɗaya wanda za ta aura a Kannywood, to Ali Nuhu ne. Inda ta yi ƙarin bayani da cewa ta zaɓi Ali Nuhu ne akan wannan muhimmin al'amari, wato aure, saboda yadda ta ga yana kula da iyalansa, yana ba wa matarsa haƙƙinta daidai gwargwadon iko. Shine ita ma Radiya take sha'awar ɗanɗanar irin wannan kulawa.
Me yasa Ali Nuhu?
Ta abin da ya sa shi, sabida a idan za ka yi aure ya kamata ka in mutum a ce yana da mata, sai ka duba ga ya yake kula da matar shi. To ni kawai tsarin rayuwar shi da matar shi tana burge ni. Kaga irin tun da dai ya aure da matar shi ba a taba jin sun samu matsala ba yauwa.
Problem.
To zan iya auren shi in aka ce wai dole dole sai ka aura, zan iya auren shi.
Wannan kulawa kike kwaɗayi?
Eh mana, to dan wace mace ba ta son kulawa?
Ali Nuhu dai kamar yadda kowa ya sani, tabbas Allah ya sa albarka a cikin aurensu. Saboda duk da cewa kusan kowane aure a duniya akan samu matsaloli wasu lokutan tsakanin miji da mata a zamantakewarsu, amma ba a taɓa jin wani saɓani ko kuma wata rigima da ta fito fili a zamantakewar auren Ali Nuhu da matarsa ba. Duk da cewa kuma auren nasu ya samu tsawon shekaru, amma ya samu wannan shaida ta zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Sannan kuma duk wanda ya san Ali Nuhu a Kannywood ya san mutum ne shi wanda kwata-kwata baya shiga harkar mata. Ba ma ya bawa mata fuska, balantana har su shigo masa da wata magana ta daban. Yana ƙoƙari sosai wajen kare mutuncinsa da martabarsa. Mafi akasari in dai kaga Ali Nuhu da mace ko kuma da mata, to aiki ne ya haɗa su. Daga aikin kuma babu wata magana ta daban a tsakaninsa da su, wanda wannan kuma wata shaida ce wadda kusan kowa a Kannywood ya yi wa jarumin, wato Ali Nuhu. To ita dai wannan sabuwar jaruma mai neman auren Ali Nuhu, wato Radiya Jibril, a matsayinta na bazawara ba budurwa ba, an tambaye ta shin za ta iya komawa gidan tsohon mijinta ta ci gaba da zaman aure, inda ta fara kyalkyalewa da dariya akan wannan tambaya, ga kuma amsar da ta bayar.
Kai, yanzu ya Muhammad bai kawo magana gidan mace?
Tambaya ce ta.
Haka bai ta keke da keken kenan. Keke da keken ke, eh zan iya koma, a'a ba zan iya koma. Me yasa?
A gaskiya ba zan iya komawa ba.
Me yasa?
Me yasa?
Saboda ba zan iya komawa ba ne gaskiya.
Ai da ki faɗin me yasa? Kawai dalili ɗaya tak.
Dalili ɗaya?
Tak. Ko ɗaya kika faɗa mana shi.
Saboda na san ko na koma ba zan zauna ba, zan ƙara fitowa.
Shikenan.
Ita dai wannan sabuwar jaruma, wato Radiya Jibril, ita ce wadda ta hau bidiyon wani waƙa tare da wanda take neman aure, wato Ali Nuhu. Wato waƙar da Abdul Diwa na rera, ita kuma Radiya da Ali Nuhu suka hau suka yi bidiyo. Waƙar da ake cewa Ciza dani na ɗarara ga mai ɗaki na ɗarara wanda nake so daga zuciya. Biriri, biriririri, biririririririri. To wannan kenan. A wani labarin kuma, sojojin ƙasar Faransa da ke Nijar za su bar ƙasar Nijar ɗin su koma ƙasarsu ta Faransa, kamar yadda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tabbatar. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tabbatar da cewa za su janye jakadan ƙasarsu ta Faransa wanda ke Nijar, tare kuma da dukkan dakarun sojojinsu da suke ƙasar ta Nijar. Rahoton BBC Hausa ya tabbatar da cewa sojojin ƙasar Faransa da ke zaune a Nijar sun kai kimanin mutum 1,500 waɗanda suke zaune a Nijar suna yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.